An maida mu kaji sai murƙushe mu ake yi a Arewa, gargaɗin Rahama Sadau ga gwamnatin Buhari. Ficacciyar jarumar fina-finan Hausa Rahama Sadau ta gargaɗi gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari da su shiga taitayinsu kada fa su kai ga fusata 'yan Najeriya gaba ɗaya. Sadau ta bayyana hakan ne a saƙon da ta wallafa a shafinta na Instagram, inda ta ce rayukan 'yan Najeriya ba a bakin komai yake ba yanzu, kuma ga yadda bincike ya nuna 'yan bindiga sun yi yawa sun mamaye ko'ina a yankin Arewa suna kisa yadda suka ga dama, kuma babu abin da ake yi a kan hakan. A wannan saƙo wanda ta rubuta cikin harshen Turanci duk da ta saka wasu cikin harshen Hausa, Sadau ta ce fa tura fa tana dab da kaiwa bango yanzu. Jarumar ta ce irin hotunan da muke gani ana sakawa a shafukan yanar gizo hotuna ne masu tada hankali matuƙa. Abin tambaya a nan shi ne menene talakawan Najeriya suka yi da aka bari waɗannan mutane suke gallaza musu babbar azaba? Wai shin laifin me muka yi ne ko kuma kai ba komi ba ne laifinmu ne da muka zaɓe su? Ina nufin dukkansu da ke kan mulki a ƙasar nan mu ne muka zaɓe su, amma kuma sakamakon da suke mana kenan. Wai yaushe za a saurare mu a kawo mana ɗauki a mai da hankali wajen kawo ƙarshen kisan gillar da ake yi wa mutane musamman ma mu 'yan Arewa a yanzu? Idan kuka ji sun garzayo sun waiwaye mu to shekarar zaɓe ne ya kunno kai. Wannan rashin tsaro kuwa yana gidan kowa a yankin Arewa, a dai yi hattara kada allura ta haƙo garma. Talaka a yau zama cikin gidansa ma tsoro yake bashi. To idan kowa ya mutu sai mu ga wanda zai zaɓe ku, zubar jinin ya isa haka, a duba a tausaya.